أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel ɗin namu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Sola, inda muka gabatar da darussa ɗaya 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 har guda shida akan abin da ya shafi sola a cikin wannan littafin namu. Yau kuma a wannan darasin za mu gabatar da a karatunmu, ina ga ko na ƙarshe ko na kusan ƙarshe, inda za mu faɗi, bayan mun faɗi rukunan sola da yadda ake haɗa su da bambance-bambancen su da shawarwari, sai kuma muka ce wani abu guda ɗaya wanda in yana so ya haɗa sola a gida a matsayinsa na wanda yake bin irin tafiya na Shaukat, ba tare da ka ɓata kuɗi da yawa ba, kana so ka haɗa sola mai ɗan sauƙi a gida ko a makaranta, to ga shawarwari. Sai muka ce na farko, dukkan kayan wutan gidan wanda suke amfani da AC a yi ƙoƙari a mayar da su DC, sannan kuma DC ɗin ma ya zama yana da ƙarancin watt, to sai a haɗa sola mai sauƙi. Misali, dukkan kwan wuta da ake amfani da su a gida waɗanda suke cin watt 100 ko sama da haka ko ƙasa da haka na wuta, sai a mayar da su na LED masu cin watt 5 ko 6 kamar haka. To kayan wuta, kamar yadda muka sani, suna amfani da watt ne. Za a ce wannan watt nashi 100 ne, wannan watt 200 ne, wannan watt 20 ne, wannan watt 30 ne. To kayan wuta musamman kowane iri, in dai kana so solan ka ya zama baya cin wuta sosai, to ya zama watt ɗin da kake amfani da shi ya yi karanci. To in kana so watt ya yi karanci kuma ya zama kana amfani da kayan DC. Yanzu mu duba TV, misali irin TV mai a cuci maza ɗin nan, irin na da, TV gargajiya. To za ka ga in yana cin misali watt 100 ko watt 120, idan ka mayar da shi irinsa a TV na yanzu, flat screen na LED, za ka ga zai ci watt 60 ko watt 40 ko watt 70. Kun gani? Idan irin receiver ne irin na da, misalin aka ce ma wannan yana cin watt 10, in ka koma irin receiver DC sai ka ji ma gaba ɗaya watt 5, ko kuma wancan aka ce ma yana cin watt 25, wani lokacin 30, in ka koma na DC sai ka ga watt 10. Haka bulb, haka komai na DC, haka fridge, ga su irin heater ɗin nan, ga irin su solder iron da sauransu, duk zaka ga na DC baya cin wuta da yawa. To nan muka ce misali a bulb na wuta kenan, kamar da muke faɗa da Hausa, kwan wuta. To kun ga yanzu wannan incandescent, irin gulab ɗin da muka sani mai wuta ɗin nan mai zafi, yana ɗaukan zafi. Kun ga wannan yana da watt 45, 45 watt. Kun ga kuma haskensa ba zai fi wannan ɗin ba. Amma ku duba wannan kuma 15 watt CFL, nau'in CFL, irin fararen bulb ɗin nan da muke sa a gidaje. Ku duba 15 watt, wannan 45. Yanzu ma'ana duk inda ka sa wannan gulab ɗin shi kaɗai, wutan da yake ja wuta ne na ukun wannan. Kaga wannan 15, 15 uku kuma shine 45. To kaga in ka sa wannan shi kaɗai, wannan guda uku, to wannan guda uku shine daidai da wutan wannan ɗaya. Don haka kar ka sa a incandescent ɗin nan a gidajen kana amfani da sola, cire suka zubar, musamman ma irin wanda suke da watt 100, 100 watt, zaka ji wani ma 200 watt, duka cire. Wannan ɗin ma in so samu ne, kun ga 15 watt ɗin nan, ka cire shi ma, shine alaman cancel, sai ka sa mai LED. LED zaka ga shi ma yana da haske, amma ku duba 6 watt kadai. Idan kuma kana son hasken da ya fi wannan, ka sa 12 watt, ya ishe ka dai a gida ko a waje. Kun ga yanzu wannan 6 watt. Yanzu sai ka haɗa shida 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 guda nawa tukun za su baka a 45? Kaga za ka haɗa shida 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 nan wajen guda bakwai. Kaga duk inda za ka sa wannan shi kaɗai ya ci wutan da zai ci, za ka yi amfani da wannan bakwai. Misali, mukaddara kana da ɗaki guda biyu, kwai ɗaya ɗaki ɗaya baranda, kaga ɗaki biyu nawa zai baka? Guda huɗu. Sannan a wajen baranda ɗaya biyar, ɗaya cikin bayan gida shida, lala ɗaya cikin kicin bakwai, in gidan mutum ɗaya ga ƙarami. To kaga yanzu in wannan ne ƙwaya ɗaya kaɗai za ka sa, to a ina za ka je? Amma wannan ne duk gidanka gashi nan, kuma ƙarfin su ɗin duk ɗaya ne, 45 wannan, wannan kuma kaga guda shidan ka haɗa tukun zai baka su 45 ɗin. To Dabaran da ake yi kenan, sai ka rarrage. Sai muka ce sannan kuma dukkan TV irin na da ko kuma LCD masu cin wuta kamar watt 200 ko sama da haka, sai a mayar da su na LED TV mai cin watt 100 ko ƙasa da haka, kamar 50 ko 40 kamar haka. In a gidanka akwai TV, misali yanzu zan kunna dish ɗina, zan kalli misali wani program haka ko zan kalli wani abu. To in ya zamana misali kana amfani da dish, ga kuma yanzu misali kamar war haka da nake wannan abin ma, gashi nan gari yana da ɗan dim haka, zaka ga ba rana sosai. To in dai ka kunna irin TV da muke amfani da shi wanda baya cin wuta sosai na LED ɗin ma, ko kuma irin kamar DVD nan kanana, in dai kana so ka kalli labarun ka kai kadai misali a ɗakin ka kai kadai, kaga irin DVD open and close nan ya ishe ka, zaka iya kunnawa, ko kuma irin TV na LED na DC ƙarami. Wani lokacin ma kwamfutan ka dama ka yi caji akwai wuta, sai ka ɗauko wani naka ka ji wani, ko a kwamfutan kan kana da TV card za ka yi amfani ka gani. To ga su nan, wayannan abubuwa ne wanda ka takaita wuta, ba sa cin wuta sosai. To ku duba yanzu nan wajen, kun ga plasma, wannan plasma ɗin ku duba yana cin watt 250, 210 kai na watt. Ku duba wannan kuma na LED ne shi ma LCD, na LCD kai, kun ga yana da watt na 120. To amma ku duba LED ɗin nan, kun ga yana da watt na watt 80. To kaga sai ka cire plasma ɗin nan, LCD ma ka yi condemning nashi, na LED kaga shine wanda baya cin wuta, sai ka sa 80. Kaga da wannan ne da kai kenan, sai ka haɗa TV, wannan TV guda biyu har ma da wasu abu tukuna zai ci wutan wannan TV guda ɗaya. To ka gani, sai ka samu sauƙin wuta. Balle ma irin TV na da mai vacuum tube wancan, shi kaga yana cin wuta sosai, don haka shi kan ba maganansa. Sai muka ce in akwai firiji a gida, sai a yi ƙoƙari a nemi firijin sola kamar haka. Za ku ga cewa wannan sola ne, firijin sola ne. Kun gani, solar powered refrigerator, sola ne wanda yake kunnuwa da me? Da fridge. Fridge ne mai kunnuwa da sola kai. Kun ga DC 12 volt ko kuma 24 volt. Ku duba, bari mai dan wanda yake shi ma da zooming. Kun ga yanzu wannan firijin shi yana amfani da wannan panel din ne. To in ka sa firiji irin na daɗin nan, ba mamaki shi kadai yana ɗaukan watt 100, watt 1000. To kaga yanzu wannan fa ba mamaki baya wuce watt 150 ko watt 200. To kaga sai ka samu firiji na sola wanda kuma tini kayanka zai yi sanyi, ko ma kankara ne ko mene, in dai baka ce akwai tsada ba, dan yana da tsada nisbiyan in ka kwatanta da fridge na wutan AC. Dan wannan gaskiya yana da dan kuɗi sosai. Sai muka ce in akwai fanka ko dutsen guga na wuta ko hita na dafa ruwa a gida, to duk a mayar da su na DC kamar haka. Su ma za ku ga yanzu, ku duba wannan standing fan ne. Kaga yanzu za ka sa wuta sai ya caji. Bari mai zooming. Kaga ga wayan sankasa a nan wajen akwai batir, wani yana da batir biyu, wani yana ɗaya, wani yana da ko sama da haka, ko wataran batir ɗin yana nan. To sai dinga caji. In yi caji akwai wuta ma kana aiki da shi, an ɗauke wuta standby kawai sai fara amfani da cajin. Zai iya baka iska na wata na awa 4, 5, wani ma 6, wani ma zai je 8, gwargwadon ƙarfin batir ɗin. Kun gan shi. Sannan ga ceiling fan wanda za ku ga a makaranta muna amfani da su. Za ka ga in ka sa direct kawai ko ba inverter, sai ka ɗauki wayansa kawai ka sa a jikin panel kawai, sai ka kunna, sai ka sha fankanka. Kun ga wannan dutsen guga shi ma ka ɗauki negative da positive sai ka ɗaura kan batir, sai ka yi gugan ka, ba ruwanka da wuta. Wannan ma fankan sama ne, wannan ma duk masu amfani da wannan. Kun ga wannan dutsen gugan, ga batir irin mai 18 amp ɗin nan, 12 volt, kamar na Keke NAPEP kenan. Kaga za ka ɗaura ka yi aiki. Wannan kuma ga panel ɗinsa. Sannan abin da ya shafi heater, heater kowane iri, irin na kettle ne ko heater haka. Kun ga heater ne, za ka ɗauki positive da negative ka ɗaura kan batir, sai ka sa yanzu ya ɗumama ruwanka. Amma gwargwadon ƙarfin batir ɗin, gwargwadon yadda a ruwanka zai ɗumamu mai kyau da kuma ƙarfin waya. Kun ga wannan kuma irin wanda ake sa a jikin mota, heater ne na cikin mota inda ake sa batir ko ake caji wajen kunna taba. An ka soka nan wajen shikenan, sai amfani da batir ɗin motanka.
Nan ma kun gani haka ga kan an kuma a gida za ka yi amfani, sai ka yanke wannan ka jefar, ko kuma ka samu waya ka sa nan, ka sa nan, ka nannaɗe sai ka sa. Kun ga wannan ma irin na kettle. To wannan duka DC ne, kaga za ka yi amfani da su, ba za su ci wuta da yawa ba. Don haka panel naka na sola ko ƙarami ne zai ma aiki. Sai muka ce hatta cajin waya ana so mai amfani da sola ya yi amfani da caja mara transformer, ma'ana ya yi amfani da caja wanda baya jan wuta ya riƙe irin na da. Ana so ya yi amfani da caja mara jan wuta kamar haka, ma'ana za ku ga, ku duba caja irin na da mai nauyin nan. Yanzu in ka buɗe cikin nan ko ka fasa, za ka ga wani transformer a nan wanda in ka sa wuta, in ya ɗauko wutan AC 220 sai sa a nan ya yi converting ɗin shi, sai cire ma DC a nan wajen 5 volt ko 4 point. To wannan transformer shi da kansa yana jan wuta. To kun ga irin wannan ne yanzu kawai zaka ga board ne haka ƙarami a ciki wanda babu komai, dan capacitor haka ɗaya biyu da wasu abubuwa, don haka shi baya jan wuta. Shi ma dai hakan nan zai ɗauko 220 ya sa ya converting ya cire ma biyar a nan, amma baya jan wuta. Don haka wannan shine good, wannan yana ɗan jan wuta. Ma'ana duk wani abu mai jan wuta ka rage shi a gida, ka cire shi in dai kana amfani da sola ko kuma janareto ma ya kamata ka yi haka. Sai muka ce to wannan shine abin da zan iya faɗa a gurguje, saboda dama wannan littafin na yi sa ne saboda ɗalibaina na makarantar Islamiyya, amma kuma hakan ba zai hana wani ya karu da shi ba, saboda ilimi bacaccen kayan mumini, duk inda ya same shi sai ya ɗauke kayansa. Duba ga shekarun waɗanda zan koyar da su da kuma yanayin iliminsu, sai in kasa a nan. In Allah ya kai mu a littafi na biyu a karo na gaba, sai mu fara akan abu mai muhimmanci a cikin ilimin sola, wato shine yaya za a yi ka gane yawan allon solan da kake buƙata a gidanka ko shagonka ko ofis, da kuma a yawan batirin da kake buƙata, da kuma yadda ya kamata a haɗa sola ba tare da an samu matsalan gazawan wuta ba. Domin a gaskiya yawancin masu haɗa sola, in dai ba mutum ya koye sa ba ne ta hanyar ilimi yadda Bature ya tsara kayansa ba, to a nan sai kaga ana kiran mutum da suna injiniya, amma kuma in ya haɗa maka sola sai kaga ana samun matsalan a ƙarancin wuta ko kuma rashin kai lokacin da ake buƙata da sauransu. To wannan duka yana faruwa ne a rashin sanadiyar rashin sanin yadda za a lissafa kayan wuta na gida da kuma ƙarfinsu da kuma wutan da suke buƙata da sauransu. To sai in ce da mai karatu, sai mun haɗu a karo na gaba. Kafin zuwa wancan lokacin kuma, duk wanda ya karanta wannan littafin nawa ya ji daɗinsa ko ya ƙaru, ina neman addu'a na alheri daga wajensa, da fatan Allah ya ƙara min ilimi wanda zan amfani al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma ya tsawaita rayuwarmu don mu daɗe muna yi, kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi na kusa da nesa, amin. A ƙarshe sai in ce duk wanda ya kalli kuskure na sai ya yi ƙoƙari ya sanar da ni don in gyara a karo na gaba, domin masu magana sun ce mai tsoron kuskure baya zama gwani. Sai ku tuntuɓe mu a kan waɗannan adireshin kamar haka. Ma'ana duk lokacin da kake son ƙarin bayani ne ko za ka ƙara mana ilimi, kamar yadda muka bayar, GSM 08027789545. A WhatsApp da shi muke amfani, a Facebook in ka sa Idris Abubakar Muhammad ko Baba Gana Abubakar Muhammad, insha Allah akwai wannan a Facebook. In kana bibiya za ka samu wasu lokacin da muka ɗaura wasu abubuwa, ko kuma a namban 07066623721, ko kuma a abin nan namu, Gmail namu, siboy2@gmail.com. A taƙaice wannan shine ƙarshen littafin Nobody Is Perfect but Practice Make Perfect. To abin da ya kamata, kamar yadda na faɗa a littafi na gaba, ya kamata mu yi magana akan yadda za ka lissafa kayan sola. Amma kafin wancan lokacin, saboda sauƙi ko kuma a baka wani dama, kamar yadda na faɗa, za ka iya shiga Google Play. Da bari in duba a nan akwai in na installing ɗin To a gaskiya gashi nan dai a cikin application ɗina ba ban sa wancan ba. Da ce na sa, akwai application ɗin da na faɗa muku ba a bayan ba manta ba, wanda solar calculator ko kuma solar app. In ka sa za ka ga yadda za ka yi calculating ɗin abubuwa na gidanka a sauƙin kana da wayan Android, ko kuma in babu, kun ga za ka iya zuwa ka shiga Google Play. Yanzu dai da yake ban yi connecting da net ba, ba zai kawo min abin nan ɗin ba na Play ba. Amma kana shiga Google Play sai ka buga application ɗin da muka faɗa ma, sai ya gan shi. In ka ɗaura kan wayanka, lokacin da ka tayi lissafi kawai zai ce ma ka sa kayan wutan, sai ka ce TV kaza, heater kaza, waye kaza, waye kaza. Shi kuma ƙarshe zai buga ma ya ce to ga abin da kake buƙata wanda za ka saya. Sai dai wani application ɗin zai baka dama, zai ce sai dai fa in kai professional ne ko expert ne, to in ka ga lissafin bai yi maka ba ko ya yi tsauri sosai, ma'ana kuɗin zai tsada, to ka san yadda za ka yi ka rage ya yi ƙasa, domin ba ƙa'ida ba ne gaba ɗaya baka. Kuma kar a manta, kamar yadda muka faɗa, shi sola duk lokacin da za ka haɗa ka tabbatar ka zubar da 25% a cikin wutansa. Misali in ka saye panel 100 misali, ka tabbatar cewa ka ɗauka cewa 75 ka saya. In ka saya 10 watt, ka ɗauka cewa 7 watt ka saya. In kana da 1000 watt, ka ɗauka cewa 700 watt kake da shi. Wannan ka'ida ne. Abu na biyu, ta wajen inverter, in aka ce ma wannan inverter 1000 ne, 1000 watt yake ɗauka load nashi, ka ɗauka cewa wannan inverter 400 watt ne ko kuma in yawa 500 watt ne. Kai kar ma ka kai 500, ba zai yi ba. In aka ce ma wannan inverter 500 watt ne aka ta a cikin saya, ka ɗauka cewa wannan inverter 200 watt ne ko 250 ne. In aka ce ma 2 kVA ne, ka ɗauka cewa wannan 1 kVA ne ko 800 watt ne, ka rage biyu cikin uku ka zubar, sannan ka fara lissafi. Amma an ba haka ba, in ka ɗauka abin da suka rubuta a kai na haka ne, to za ka je ka yi ta shan wahala, ka jona wani abu bai yi ba, yana maka wasu abubuwa ka ce ba daidai ba, ƙarshe ka je ka bata ka kona. Saboda haka wannan ma ka'ida ne. Waya kuma muka ce in za ka saya, da ka saya wayan da bai da ƙarfi, ma'ana bai isa current ɗin solan ka ba, gwara ya girma sosai. Misali kai kana buƙatan waya da ya kamata ka sa 4 mm misali, to da ka je ka sai 2 mm, gwara ka sai 6 mm. Shi bai da matsala, wutan zai shiga ya wuce da ake so. Amma an ka sai 2 mm zai dinga zafi, ya ɗauki wasu abubuwa, wata ran ma har za ga yana ɗan kunna wuta haka ya dinga yin ja, ƙarshe wutan da ake so kuma ba zai wuce ta ciki ba. Hakan nan a panel, in ba manta ba, shi panel ɗin sola a bayan, lokacin da ka juya panel ɗin sola, duk bayanan da kake so zaka ga akwai a bayan, a ce ma volt kaza ne a lokacin da ba lodi, in an yi lodi volt kaza ne. Haka empty a lokacin current nashi open circuit kaza ne, in an ba sa load kuma kaza ne. Duk wani abin da ake so, tolerance, wutan da zai iya zama babu ko wanda zai karu kaza ne, duk ya kamata za ka gani a bayan allon sola. To sannan kuma sai maganan a batir. Shi batir ɗin sola akwai kurakuren da ake yi ta yadda batir ɗin sola baya daɗewa. Daga cikin kurakuren shine idan za ka yi amfani da batir ɗin sola, ka tabbatar cewa current ɗin da yake buƙata a yi caji da shi ɗin kar ya wuce shi, gwargwadon current ɗin da bature ya rubuta a jiki, domin ana rubuta current ɗin da ake so, initial current. To haka voltage ɗin da ake so, misali in batir ɗin nan 12 volt ne, cajin shi ɗin abin da zai caja shi kar ya wuce 14 volt, in yayi yawa kar ya wuce 15, in ya wuce haka zai bata shi.
Yau da gobe. In current ɗin ne, misali kamar yadda muka faɗa, 1 cikin 10, in wannan batir ɗin 100 amp ne, to current ɗin da zai caja shi kar ya yi sama da 10 amp. In yayi sama yana cutar da shi. Sannan akwai wasu abubuwa da muke yi na ɗaurawa batir abin da ya fi ƙarfinsa. Misali, ina da batir 100 amp of one. To sai na ɗauko wani abu, misali batir ɗina 100 amp, kaga in ka buga zuwa ga watt kuma zai iya kama kamar watt 1200. Shikenan, sai na ɗauko wani kayan wuta na mai watt 1500 misali, sai na zo na ɗaura wannan batir ɗin. Tabbas zai ɗauka a lokacin, zai ɗauka. To amma fa batir ɗin nan ba zai ja shekaru ba, zai lalace, domin ana ɗaura masa abin da ya fi ƙarfinsa, da ƙarfi yake aiki. Don haka misali in kana da batir ɗin nan a 100 amp ɗin nan, in watt ne kamar watt 1200, to abin da za ka ɗaura masa ɗin kar ya wuce watt 700, 800. A gani yana da kyau kar ya over, ka bar wani waje, to batir zai iya daɗewa. Sannan kuma batir in yayi full, akwai wanda suna gani misali kamar inda baka da charge controller ko charge controller haka akwai matsala, bayan batir yayi full har yanzu kuma wuta yana shiga, wani zai ce bari ya gasu sosai, bari ya ji wuta sosai. A wannan ba wuta zai ji ba, zai lalace ne, gasuwan lalacewa ne. Ko batir ɗin waya ko na kwamfuta ko me, bayan yayi full wai ka bar shi a cikin wuta, ba gasuwa ba ne, lalacewa yake. Sannan kuma an fi so in ka yi cajin batir yau, ka yi caji, gobe ka bata, ka yi caji ka bata. A misali kamar batir ɗin 100 ne, kai kuma wutan da kake amfani da shi ba mamaki bai wuce 50 amp ba. Kaga kullum akwai ɗumamin wutan da yake jikin batir ɗin. To an fi so in an yi kwana kaɗan, kwana biyu, uku ko cikin sati, ya zama ka gama da wutan batir ɗin gaba ɗaya, sannan ka sake cajinsa, ma'ana ya je gaba ɗaya sannan ya sake hawa. Sannan ba a so batir ɗin ka bar shi ya sauka gaba ɗaya. Yanzu batir nan misali a ce 12 volt ne, ka bari ya sauka ya sauka, ko da lead acid ne, ka sauka sai ya je wajen su 8 volt sannan ka sake sa wuta, to hakan yana kashe batir. Shi yasa za a ce ma akwai standby use, akwai kuma cycle. A taƙaice dai kar ka bari wutan ya sauka. In kuma lithium ne, in ya sauka gaba ɗaya kam shi dama baya tashi. Sannan batir naka na lithium ne, kowane wata 3 ana so ka sake masa full charge, misali ko a yake a waje ɗaya. Shi yasa wasu batiran da muke saya a hannun masu kwamfuta ne ko a wani waje ne, sai ka ga wataran baya aiki mai kyau. Don a ka'idar lithium irin na cikin waya ne, na laptop ne da sauransu, ko baka amfani za a ce kowane wata 3 ana so ka yi full charge ka sake ajewa, ko baka amfani, domin kullum akwai abin da yake raguwa a jikinsa an ka bar shi haka. To sannan kuma yauwa, akwai abu ɗaya ga wanda yake amfani da kayan DC. Yanzu misali yadda muka saba, shi inverter shi ma kamar controller ne. In ka ɗauki inverter ka ɗaura a jikin batir, sai ka jona kayanka a jikin inverter, yana aiki yana aiki. Duk lokacin da wutan inverter nan, batir ɗin ya sauka zuwa ƙasa da 10 amp, 10 volt, to sai kaga inverter ya fara tit ko kuma ya kashe kansa, ya kunna ma jan wuta ya tsaya, ya ce ma fault. To amma in dai ba abin da kake amfani da shi na DC ne, kaga direct ake daura kan batir, kamar irin bulb din da muke amfani mu daura kan batir direct, ko kuma irin cajin waya da muke yi na dabara wanda za mu daura kan batir direct mai cajin waya, ko kuma irin wani DVD da kake kallo ko wani dish na haka za ka daura shi in na DC ne direct akan batir, to shi yana kashe batir da wuri. Menene kashe batir din? Ba abin ba ne yake kashe batir direct din. Misali in a inverter ne muka ce in ya je 10 volt haka, Inverter zai kashe kansa. Amma shi in ka sa direct, in ya je 10 ma ba zai kashe ba, in ya je kai har zai je 1 voltage ma, in dai abin zai iya ɗauka, shi zai ci gaba da aiki. To anan ana kashe batir da wuri. Don haka wanda bai san irin wannan man ya ɗauki batir, in ya je wata ɗaya biyu batir nashi zai mutu. To a irin wannan yanayin kana da kayan DC direct, yadda ake so a yi amfani, in dai kayan DC ba mai nauyi mai jan wuta bane sosai, an fi so ka ɗauki wutansa a jikin charge controller. Akwai rami guda biyu da ake cire wutan gulob yake fita, ko kuma wasu charge controller za ku ga lokacin da muka fara karatun practice za mu nuna akwai wasu output a jikinsa. To ka ɗauki wutan a wajen. To sai ka ga lokacin da kana aiki kana aiki, wutan ya zo inda bai dace ya sake fita ba, sai katse kansa, kaga batir naka ya huta. Amma irin wanda muke amfani da ko kuma a ce fanka na DC, ko kuma akwai irin dabarbaru da muke muna amfani da irin fanka na cikin mota, ko kuma kowane irin fanka da ka samu da ya 12 volt mai iya wainuwa na DC, kawai za ka zo ka ɗaura kan batir, ka yi wasu hikimomi kana amfani da shi, ko ka sa regulator na wajen ta yadda kana ragewa kana karawa. To shi yana juwa batir ciwo, domin direct yake jan batir ɗin. Batir in ya je 10 ba ruwan shi, in ya je 8 ba ruwansa, in ya zo nawa har ya kashe ma batir. Don ka kiyaye irin wannan, insha Allah ba za ku dinga yin surutu da masu sayar da kayan sola ba. Su ma masu sayar da kayan sola inda suna faɗakar da masu saya a lokacin, ya kamata ya zama kasan irin wannan mai saya in ya zo ka faɗakar da shi, ka faɗa masa dalla dalla. Kaga in ya je wani abu, batir ya lalace, ya samu matsala, ba zai zo ya ma complain ba, za ka ce dama na faɗa ma. Shine abin da Bature yake gama da mu, sai kaga zai rubuta duk abin da yake so a jikin catalog, a jikin manual, ya ce kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, ga yadda za ka yi, in fa kai kaza ya lalace ba warranty. Don haka kai ma ya kamata irin wayannan abin ka sani, sannan ka faɗa mutane aikace. To ina ga cewa wannan dai shine ƙarshen abin da zan iya faɗa wannan littafin namu na Duniyar Sola, wanda kuma mun yi ɓangaren theory kenan. Insha Allah lokacin da Allah ya kai mu, za mu zo mu ɗauko panel, mu zo mu aska da babban kyamara a mu nuna practice insha Allah. Amma ko yanzu mutum ya bibi darasin nan ya fahimce su, in akwai littafin a hannunsa, insha Allah zai iya haɗa sola a gidansa, a ofis, a makaranta da sauransu. To anan zan dakata. Akwai abin da ya ɗaure maka kai, kar ka manta namban mu 08027789545, ko a WhatsApp a group namu, sannan kuma ko akan a Facebook ne, a wannan ne, duk da inda ake bibiyan mu ta social media, in ka sani za ka iya bibiyan mu. Sannan ka je kan YouTube ka kalli wannan bidiyo din, ka yi like, ka yi share nashi, domin mu samu subscribers da yawa don mu ci gaba da abin yadda ya kamata. In kana da wani comment kuma, kar ka manta sai ka shiga wajen comment ka rubuta, domin daga baya mun gani mu inganta. Wannan shine ƙarshen littafin nan. Allah ya kai mu sati na gaba, tunda yanzu mun yi Duniyar Sola, to akwai wani littafin da kuma ya kamata in yi saboda ɗalibai. Na ce dama ɗaliban makarantar mu shine priority. Saboda haka kafin mu fara yi musu karatun kwamfuta na wannan lokacin, muna so su masu amfana da na bidiyon nan. Don haka za mu yi littafinmu na gaba mai suna Duniyar Madannai. Duniyar Madannai ma'ana duniyar keyboard. Duk wani asirin da yake jikin keyboard da botunan da aikinsu da yadda ake da shortcut za mu faɗa, sannan za mu wuce gaba, domin madannai in baka iya amfani da shi ba, to abubuwa da yawa zai barka a cikin ilimin kwamfuta. Shi yasa an ka je karatu computer science ko engineering, za su faɗa maka, za a kawo maka keyboard ɗin ka gani inda ana ƙoƙari, kuma za a faɗa maka dukkan ayyukan wannan botunan. Duk da ka ce gaba ɗaya za ka haɗa ka faɗa mutum, akwai wahala, akwai yawa. Wani kuma dama aikinsa baya zuwa da wuri, amma dai ya zama kamar 70% ya koya. To don haka insha Allah za mu samu wannan 70% ɗin a cikin littafin mu na gaba da za mu fara mai suna Duniyar Madannai. Sai ku jira mu zuwa wannan lokacin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.